أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai taken Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, sai kuma babban malamin mu da yake gabatar da shirin duk sati, wato Sheikh Harun Abdulsalam, shine ke mana bayani. Assalamu alaikum akramakallah rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye, ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi. Wato shi wannan shiri na Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidunmu na Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, bahasinmu yana kan magana akan imamanci ne. Muka gangaro, wato muka zo har kan wato ayatu tathhir, wato ayat da take magana akan tsarkake iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma malam yayi mana bayanai a ciki, inda lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu koma ga malam domin ya ɗan yi mana ɗan khulasa, sannan kuma mu ɗora akan bahasinmu na gaba. Akramakallah, makon da ya gabata muna magana akan abin da ya shafi ita wannan aya ɗin da take magana akan ayatu tathhir na tsarkake iyalan gidan manzo. To za mu so ku ɗan yi mana bayani kaɗan, sannan kuma mu tsallaka bahasinmu na gaba.
Insha Allah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, Bayaninmu yana dangantaka ne da abin da ya shahi al'amarin imamanci, wanda bayanai sun gabata daban-daban game da ainihin wato wannan asali na imamanci, wanda asali ne daga cikin usuluddin a aqida, a bisa koyarwa na makaranta na Ahlul Bait alaihimussalam.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma in ba za a manta ba, muna ƙoƙarin ba da ansa ne game da ishkal ko kuma shubuhat wanda waɗanda ba su cikin wannan madrasa ɗin suke bijirwa da shi game da aƙidun wannan madrasa, wato madrasa ta Ahlul Bait alaihimussalam.
Na'am. Na'am.
Kuma da muka zo bayani game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na Alkur'ani mai girma,
Na'am.
sai zamanto kenan lazim ya zamanto ba da ansa game da shubuhar da suke bijirwa da ita, wadda ke cewa shi imamanci baya da asali a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Watan kasantuwan aƙida ne, ya kamata kenan a same shi Alkur'ani, ko aƙalla ya zamanto yana da asali a Alkur'ani.
Na'am.
To kamar su suna kore wannan, wanda shi ma mun tabbatar da cewa ba haka ba ne.
Na'am.
Akwai ayoyi na Alkur'ani masu girma da yawa wanda suka yi ishara game da abin da ya shahi asalin imamanci.
Na'am. Na'am.
Wato imamanci da ma'ananta wanda yake am, wanda zai iya haɗewa har da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzanni.
Na'am.
Hakanan kuma imamanci da ma'anan shi khas wanda muke magana a kansa, wanda ya shahi kenan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a'imma daga cikinsu.
Na'am.
To wannan kuma ya kawo mu zuwa ga wannan aya ta tathhir, aya ta 33 a cikin Suratul Ahzab, wanda zaman da ya gabata mun yi isharori daban-daban game da wannan aya ɗin, kuma insha Allah yau ma zai kasance kenan mun ɗan ƙarasa a cikin wannan aya ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka bayani kan cewa ita wannan aya ta tathhir aya ce wadda akwai bahasi kanta sosan gaske a ɓangaren malamai na tafsiri na makarantu guda biyu duka, makaranta ta Ahlus Sunna da makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma kowanne ya ƙoƙarin ya zamanto kenan ya fassara Aya yadda take ba tare da ya shigar da wani son rai ba misali cikin shi. Musamman ɓangaren madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam, suna kallon waƙin aya yadda take da kuma yadda shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fassara ta kuma ya ɗabbaka ta. Na'am, a sauran makarantu aƙida ya musu tasiri, kamar ɓangaren madrasa ta Ahlus Sunna. A aƙidan su game da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma aƙidan su game da su mabiya Ahlul Bait alaihi wassalam. Wannan ya musu tasiri wurin fassara wannan aya ɗin. Kuma sun iya ƙoƙarin su ganin cewa ya zamanto sun fassara yadda zai daidai da abin da suke a kai.
Na'am. Wato son zuciya kenan.
Na nuna cewa kenan wannan aya ɗin ba ta keɓance Ahlul Bait ba ne, mata Annabi ne ake ne.
Ahlul Bait
Ko don zamanto misali sun muzanta 'yan Shi'a su, wannan ayar da kuke son ku yi tamassuki da ita ba ta tabbatar da abin da kuke da'awa. To amma gaskiya idan mutum wanda kamar yadda muka sha ishara kan cewa mutum idan zai zo a wurin Alkur'ani mai girma, ya kamata ya zamanto kenan bai ɗauke da wata khalfiya na aƙida tashi wadda yake son ya tabbatar da ita ta hanyar Alkur'ani. In haka ne kenan zai kasance kenan ba wai yana son ya fahimci Alkur'ani ba ne. Yana son ya zamanto ya danƙara ma Alkur'ani aƙidan shi.
Na ma'ana son zuciyarsa.
Na son zuciyan shi. Yanzu zai kasance kenan tafsiri da ra'ayi. Saboda haka kenan ya kamata ya zamanto mutum wanda zai zo a wurin Alkur'ani mai girma ya kasance kenan yana koyo ne, yana neman ya san menene muradin Alkur'ani, me Allah subhanahu wata'ala yake cewa. Kuma ya kasance yana ƙoƙarin ya san wannan saboda yana neman gaskiya ne. Abinda aka fahimta ga ayan Alkur'ani shine zai kasance kenan aƙida gare shi ko dalili gare shi, kuma shine abin da zai ɗabbaka ya aje son ran shi. Hakan ya dace. Amma ba ya kasance mutum ya zo da aƙida shi ba, yana son ya amfani da ayoyin Alkur'ani
akan su zama daidai kenan, dan ya tabbatar da aƙidar.
To wannan gaskiya akwai matsala. Kamar yanzu misali wanda zai zo da tunanin cewa wannan aya, ayat tathir, ta sauka ne kan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya zo da dalili na cewa siyaƙa ɗin ayoyin Alkur'ani tun daga aya ta 28 har zuwa aya ta 34 yana magana ne akan matan Annabi. Saboda haka tun da ita ayat tathir cikin aya ta 33 ta zo, saboda haka dole ya zamanto kenan kan matan Annabi ne take magana ta wannan dalilin. Shi yasa duk bayanin da za a masa ba.
ba zai fahimta
Ba zai fahimta, saboda ya riga ya ɗauki wannan a matsayin mabda wanda ya ginu a kan shi, kuma bai son ya zamanto kenan ya sa wannan tunanin. To amma da akalla misali zai jarrada kwakwalwar shi da wannan tunanin, ya zamanto ya ce yanzu misali ya kalli wannan aya ɗin, kuma ya zamanto ya yi ƙoƙarin ya ji menene wani ɓangare yake cewa. Saboda da yawa inda ake samun matsala, da matsalar za ta warware, amma mafi yawa inda ake samun matsala shine mutane ba su damu da su ji abin da sautin da yake kishiyantansu yake cewa ba. Sun yi son su ji abin da ya daidai da abin da suke akai. To wannan galiban shi yake sa ya zamanto kenan mutum bai iya sanin menene daidai, menene ba daidai ba. In ya zamanto misali kai aƙidanka kawai ka sani, kuma baka buƙatan ka ji wani magana wanda ba na aƙidanka ba, ka son ka ji na wani. To wannan zai sa kenan ya zamanto kenan baka da tunani, kuma baka iya ka tantance abin da kake a kai. To akalla wanda suke ba madrasa na Ahlul Bait ba, yana da kyau zamanto su saurare malamai na madrasa na Ahlul Bait ko su leƙa littattafai na madrasa na Ahlul Bait su ga me suke cewa.
Gaskiya ne.
Maganan su ya yi daidai da hankali, ya yi daidai da dalili, ya yi daidai da hujja, ko son rai ne suke faɗa. Wannan baka iya ka gane, dole sai ka saurare su, dole sai ka duba.
To akramakallah, ba za a ce Ana cewa kada ya kasance cewar kun saurare su ma, balle ku ji karatunsu, balle ku fahimci ma abin da suke faɗa. Ana malamai waɗansu suna ɗora mabiyansu akan wannan hanya ɗin, musamman Ahlus Sunna, su ce kada ku saurari 'yan Shi'a, saboda in ka saurare su za su kafa ma hujjar da za ka ji kawai su ne suke da akan hanya madaidaiciya.
Suna faɗin wannan. Kuma gaskiya su mabiyan ya kamata ya kasance sun yi amfani da hankalinsu ne, su saurara kuma su ji menene su 'yan Shi'a suke cewa, kuma su auna abin da suke cewa, su auna maganganunsu da mizani na hankali, da mizani na ilimi, da dalili da hujja, sai ya zamanto su yi adalci cikin wannan al'amarin. Amma ba kawai mutum zai tsayu ba, misali wani ya ce masa kada ya saurari wane ko kada ya duba littafan wane, sai zamanto ya isu da wannan, ya ce to shikenan, hakan nan shine daidai. Da yawa za ka samu haka nan, ma'al asaf suna da wannan tunanin. Wani ma za ka ba shi littafi ba zai karanta ba.
Ba zai karanta ba.
Wani za ka ba shi kaset ba zai saurara ba da sauransu. To alhali wannan duniyan da muke a ciki yau duniya ne wanda yake kusan ya haɗe, ya zama abu guda.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da kake son ka sani cikin sauƙi kana iya ka sani. Saboda haka yana buƙatar ya zamanto in kana kan wani tunani, ka ji wani tunani wanda ya sa naka, yana buƙatar ka saurare shi, ka ji aƙalla ka ji dalilan da ya dogara a kansu.
Sosai ma kuwa.
To kan wannan aya ɗin da ma sauran aƙidu wanda madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam malamai suka yi bayani daban-daban, yana buƙatar ya zamanto gaskiya mutum ya yi ta'ammuli a cikinsu, kuma ya zamanto ya sa hankalin shi, kuma ya zamanto hadafin shi neman gaskiya ne. Wannan zai taimaka ya zamanto ya fahimci hakikanin inda aka sa gaba. Saboda shi wannan Alkur'ani mai girma wanda Allah subhanahu wataala ya saukar akan manzonsa Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fassara shi kuma ya yi bayanin shi. Saboda haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an samu kuma imamai daga cikin iyalan gidan shi tsarkaka wanda suka gaji wannan ilimin, su ma sun fassara wannan Alkur'anin, sun yi bayanin shi. Saboda haka abin da ya rage mutum shine zamanto kenan mutum ya karɓi saƙon Allah subhanahu wataala daga ahalinsa.
Gaskiya ne.
Wato manzo da iyalan gidan tsarkaka. Mun san cewa duk wani ilimi abin nan asalin shi daga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ta hanyar manzannin Allah subhanahu wataala da kuma wasiyansu ake samun wannan ilimi din, kasantuwan su ne amintattun Allah subhanahu wataala akan addinin shi. Saboda haka idan aka ce wannan makaranta ce ta Ahlul Bait alaihi salam, kuma ga fahimtansu game da abin da ya shahi ayoyin Alkur'ani, ko kuma ga fahimtansu game da abin da ya shahi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kamata akalla mutum ya tsaya ya saurara ji me ake gaya.
Gaskiya ne.
To wannan kamar da muka ishara a wannan aya din, malaman tafsiri kowanne, wa misali madrasa ta Ahlus Sunna, galiban sun tayi akan cewa wannan aya ta sauka ne akan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma da dalilin siyaq wanda suka dogara akan shi. Amma za mu ga madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam sun tayi akan cewa wannan aya ta sauka ne akan mutum biyar, wanda shine manzo sallallahu alaihi wa sallam da Imam Ali alayhi salam, da Imam Hassan, Imam Hussein da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
alayhi salam,
Wannan aya ta sauka akan su, wanda aka kira misali hadisul kisa, wanda kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafa mayafin shi akan su, kan cewa wa'annan su ne iyalan gidana. To wannan kuma da dalilansu, misali ba kawai sun fassara ba ne hakanan fassara na son rai wanda zai daidai da abin da suke a kai. Saboda wannan shine fassaran da shi kan kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ya yi ma al'umma bayani game da wannan aya ɗin. Kuma mun ishara kan cewa bambancin abin nan dalilan da malaman madarasa na Ahlul Bait alaihi salam suka dogara a kan shi game da wannan aya ɗin, akwai magana game da abin da ya shahi dama'ir da suka zo a cikin wannan ayoyi. Wanda za mu iya ganin su matan Annabi duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya magana a kansu, za ga cewa ya amfani da damir ne wanda yake mu'annas. Kuma lokacin da ya zo Abin nan bayani kan ayat tathir, sai zamanto wannan damir ɗin ya canza.
Ya ce misali wa qarna fi buyutikunna.
Buyutikunna.
Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyah.
Na'am. Amma da ya kai ayat tathir ya ce inna ma yuridu Allahu
liyuzhiba ankum ar-rijsa.
Ankum.
Na'am.
Kaga kenan Bai ce an kunna ba.
Bai ce an hunna ba. Eh, an kunna.
Sai ya ce kuma wa yutahhirakum. Ko bai ce wa yutahhirakunna ba.
Eh, sosai.
Wanda ya nuna kenan akwai canji cikin wannan siyaq ɗin. Kuma ya kamata shi wanda yake kafa hujja da ƙarinan siyaq na ayoyin Alkur'ani ya zamanto ya iltifati kan cewa nan wurin siyaq ɗin ya canza. Aya ce, jumla ce mai zaman kanta, kuma tana bayani ne akan wasu mutane daban. Ba ta da alaƙa da ayoyin da suka gabata, ba ta da alaƙa da ayoyin da suka biyo baya. Wannan ya kamata ya zamanto mutum ya fahimce shi.
Gaskiya ne.
Dun da wasu daga cikinsu, dun da ishkalat ɗin da suka dinga yi malaman tafsiri, sun yi isharori daban-daban kan cewa lallai wannan bai yiwa ya zamanto an yi hasar ɗinta kan cewa wannan aya ɗin kawai kan matan annabi ta sauka lagayar. Dole yana buƙatar ya zamanto an wasa'a wannan mafhumi ta yanda wasu za su shiga ciki, kuma kasanto wannan damir ɗin. Kenan dole ya zamanto kenan akwai aƙalla Imam Ali alayhi salam, akwai Imam Hassan, akwai Imam Hussein, da shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi la'akari da hadisan da annabi ya bayani. To kaga wannan suna ƙoƙarin aƙalla ya zamanto ba su hidda waɗanda ayat ta sauka a kansu ba, don da suna ƙoƙarin su yi tamassuki da cewa matan annabi ne. To abin mamaki shine su kan kansu matan annabi sallallahu alaihi wasallam ba su iddi'ain cewa kansu ne wannan aya ɗin ta sauka. Kuma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka zo a cikin littafai na madrasa ta Ahlul Bait, madrasa ta Ahlus Sunna, don sun tabbatar da haka kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya ɗin kuma bai ce matan shi ba ake nufi. To ɗaya daga cikin abubuwan da ya sababa musu rashin fahimtar wannan aya ɗin hakikatan wannan ne. Sannan kuma da matsalar da suka samu na fahimtar menene ahla, me yake nufi da ahla. In aka ce ahalin mutum, misali za su riƙa tambaya cewa to ya za a ce misali matan mutum ba su cikin iyalan gidan shi? A luga in aka ce ahalinka, matanka suna ciki, 'ya'yanka suna ciki.
In aka ce a lugga kenan.
Duk wani wanda yake ƙarƙashin ka Yana ciki, ko da wanda yake hidima ne a gidanka.
yana ciki.
Ko aka ce ahalin gida, duk wanda yake cikin wannan gidan Wannan a luga ne ake magana.
ya zama ahali.
Na'am, Alkur'ani ya yi amfani da ahal a ayoyi daban-daban, kuma ya yi amfani da ma'anan shi ne na luga. Amma misali wurin da shi kan kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana me ake nufi da ahali nan wurin, bayan da za a mutum ya koma ga luga.
Gaskiya ne.
Misali baka koma mazahiri alhali akwai nassi. Sannan aka samu abin nan ta'arud tsakanin abin da yake nassi da kuma abin da yake zahiri, dole nassi za a gabatar.
Na'am, gaskiya ne.
Ga nassin Alkur'ani kuma ga nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna ga waɗanda aya ta sauka a kansu. Me yasa mutum zai ta zuwa ga abin nan ma'ana na luga ko ma'ana na zahiri?
Gaskiya ne.
Kenan wannan daga cikin matsalolin da suka samu wurin fahimtar wannan aya ɗin. Sannan kuma mun ishara kan cewa akwai dalilai wanda malamai na madrasa na Ahlul Bait alaihimus salam suka yi tamassuki da su wurin tabbatar da cewa lallai wannan aya ɗin ta sauka ne kan waɗannan mutane guda biyar. Kuma wanda ba su ba bai shiga cikin wannan aya ɗin, ko da ko shi ahalin annabi ne, misali ko da matan annabi ne, ko da sauran Banu Hashim ne, ba su shiga cikin wannan aya ɗin. Kawai tana da hasra akan Allah subhanahu wa ta'ala saukar da aya.
waɗanda aka keɓe.
Kuma binnan kala abin nan ita kanta innama adat ce ta hasra. Tana nuna kenan wannan abin da ya shahi wannan tsarkakewan wasu mutane ne na daban wanda ba kowa da kowa ba ne. Keɓantattun mutane ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance manzo da kuma iyalan gidansa tsarkaka da wannan aya ɗin. Saboda haka bai yiwa ya zamanto kenan an An dangana wannan aya ɗin ga matan Annabi ko kuma sauran Banu Hashim.
Na'am.
Ko aƙalla misali a ce a wasa da'iran ya zamanto dun ta ɗauki kowa da kowa, shi ma wannan ma'anan ba zai yiwu ba.
Na'am.
Sai matsalan da muka zo a kan shi, mun ishara kan cewa a nan wurin irada ta Allah Subhanahu wa ta'ala da ta zo a cikin wannan aya ɗin, wace irin irada ce?
Na'am. Na'am.
Tunda wannan bahasin shi ma ya zo, malaman tafsiri don kowanne ya ƙoƙarin bayyana wace irin irada ce ya fahimta cikin wannan aya ɗin.
Na'am.
Kamar in ka za ka duba tafasir na madrasa na Ahlus Sunna, galiban abin da suka tai akan shi shine cewa wannan irada ɗin irada ce tashri'iyya.
Na'am.
Amma madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam abin da suka tai akan shi kan cewa irada ce takwiniya.
Na'am.
Kuma kowane ɓangare ka ɗauka akwai natijojin da zaka samu kanka a kai.
Na'am.
Kowane ɓangare in ka ce irada ce tashri'iyya, to akwai natijan da zai ba da. In ka ce irada ce takwiniya, kuma su waɗannan malaman suna da iltifati sosai kan cewa menene wannan natijan zai kasance idan aka ce wannan irada ta Allah Subhanahu wataala a cikin wannan aya, inna ma yuridullahu.
Takwiniya, eh.
In aka ce tashri'iyya ce, sun san me yake nufi.
Na'am.
In aka ce ta, sun san me yake nufi. Saboda haka kowanne akalla akan abin da ya ce akan shi yana ƙwarin zamanto ya yi tahaffuzi kan wannan.
Na'am.
Kuma bai son ya zamanto ya ɗauki wani ɓangare wanda ba zai gyara aƙidan shi ba.
Na'am.
To amma duk da haka nan bai hana kenan ya zamanto an duba, misali in aka samu madarasa guda biyu, kowanne tana iddi'a'in wani abu kan wata aya ta Alkur'ani mai girma, dole yana buƙatar ya zamanto an auna maganganun su a gani.
Gaskiya ne.
Wanne ne misali ya fi kama hankali?
Na'am.
Wanne ne ya fi daidai da dalilai? Wanne ne ya fi daidai da hujjoji wanda suka inganta ya zamanto an dogara da su?
Na'am.
Akan wannan asasin sai ya zamanto kenan an rajjaha wani ɓangare akan wani ɓangare.
Na'am. Na'am. Sai ya zamanto an ba an tafi kenan wani ɓangaren gaba ɗaya.
Na'am. To wancan karon zaman da muka yi mun yi ɗan ishara kan cewa misali menene bambanci tsakanin irada takwiniya da kuma irada Tashri'iyya.
Tashri'iyya.
Mun fara bayani kan cewa ita irada takwiniya irada ce wadda ba ta karɓan abin nan, ba ta saɓawa.
Na'am.
Idan an nuhe ta, dole idan an yi wannan nuhin dole ya zamanto abin da aka nufa ya haƙƙaƙa. Bai yiwa ya zamanto ya saɓa, musamman idan ya kasance ɓangaren Allah Subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
To Allah Subhanahu wa ta'ala idan ya yi nufi akan wani abu, in dai takwinan ne, to wannan abin dole ya zamanto ya haƙƙaƙa, ba zai saɓa ba.
Na'am, sai ya tabbata.
Inna ma amruhu iza arada shay'an kun fayakun.
an yaqula lahu kun Fayakun.
Saboda haka zai kasance la mahalatan baya saɓawa.
Na'am.
Kuma iradan Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake da galaba kan iradan mutane.
Na'am.
In Allah ya so wani abu kuma mutane suka so wani abu, dole na Allah ne yake haka kuwa.
Sai ya tabbata ko da ba sa so.
Na'am, ko da ba su so. To wannan ɓangaren irada takwiniya.
Na'am.
Saboda haka amma ɓangaren mutane, mutum zai kasance wani lokaci ya nufi wani abu kuma ya zamanto ya haƙƙaƙa misali, saboda ya cika sharuɗan. Zai iya zamanto kuma ya nufi wani abu kuma abin bai haƙƙaƙa ba, saboda bai cika sharuɗan ba ko kuma illa ɗin bata da kammala ba.
Na'am.
Saboda haka ɓangaren mutum yana iya saɓawa, amma ɓangaren Allah Subhanahu wa ta'ala bai saɓawa.
Na'am.
Tabbas sai ya haƙƙaƙa. To wannan kenan ɓangaren abin da ya shahi irada takwiniya.
Takwiniya, eh.
Amma irada tashri'iyya wanda tana da irtibatin da Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ta'ala shine yake sharra'awa.
Na'am. Na'am.
To amma Allah Subhanahu wa ta'ala yana sharra'a, wannan irada ɗin ta ta'allaka ne ga aikin wani, ba aikin shi ba. Watan aikin mukallafai su kan wanda yake mukallaf, Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni ko ya hana shi. Wannan tunda mas'ala ce ta ikhtiyari, mutum yana da zaɓi yayi ko kuma kai yi, yana da wannan zaɓi ɗin.
Na'am.
Faman sha'a falyu'min.
Man sha'a falyakfur.
Saboda haka ba idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya so ƙaharan jabran, yana iya zamanto ya sa su dole su yi.
Na'am.
Amma Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai bi wannan hanya ɗin ba, saboda ya saba ma hikiman aiko da manzanni.
Na'am.
Ya saba ma hikiman Sakamako da lada kenan da uquba. Kenan Allah subhanahu wataala zai bar mutane zaɓi, kowa da abin da ya zaɓa. In alkhairi ne ya ga alkhairi, in sharri ne ya ga sharri.
in sharri ne
Akan wannan asasin Allah subhanahu wataala ba ya ba mutane zaɓi. Saboda haka lokacin da Allah subhanahu wataala yake ba da umarnin shi na shari'a kan cewa mutane su aikata kaza ko mutane kar su aikata kaza, ba lalle ba ne ya zamanto abin da Allah subhanahu wataala yake so. Na'am, abin da Allah subhanahu wataala yake so ga mutane shine ya zamanto sun yi imtisali da umarnin shi kuma sun nisanci hanin shi. Wannan shine abin da yake so, wannan shine abin da iradan shi ya ta'alluki gare shi. Amma kasantuwan ba shi ba ne zai yi aikin, mutane ne za su yi aiki. Wannan yana iya yiwuwa ya haƙƙaƙa, yana iya yiwuwa ba zai haƙƙaƙa ba. Saboda haka ba kaman irada ba ne na takwini wanda yake ba shakka sai ya haƙƙaƙa.
Na'am, wato yana da zai iya yiwuwa ya yiwu, zai iya ba zai yiwu ba.
Iya ba zai Saboda yana dangantaka da mutane ne. Amma wancan tunda Allah ta'ala shi da kanshi ne zai yi. Kenan baya da alaƙa, aikin bai ta'allaka ba da wani. Ya ta'allaka ne da Allah subhanahu wataala, shi da kanshi ne za ya yi. Saboda haka sai ya haƙƙaƙa.
Tabbas sai ya yiwu.
Ba makawa. To su misali suna cewa malaman madrasa ta Ahlus sunna suna cewa wannan irada ɗin da ta zo a cikin ayat tathhir, innama yuridu Allahu, wannan irada tashri'iyya ce, ba takwiniya ba. Abin da suke cewa kenan. Kuma saboda sun san in suka ce haka nan, ma'anan kenan wannan aya dole za ta kasance kenan wannan tathhir ɗin da Allah subhanahu wataala wa yutahhirakum tathhira, wannan tana iya yiwuwa ya haƙƙaƙa, tana iya yiwuwa ba zai haƙƙaƙa ba. Saboda yana dangantaka ne da ayyukan su bayi. Idan suka yi imtisali da umarnin Allah subhanahu wataala, zai haƙƙaƙa. Idan ba su yi imtisali ba, ba zai haƙƙaƙa. Kenan daga nan duk bahasin da su madrasa na Ahlul Bait alaihi salam suke yi akan cewa misali harkan tathhir da kuma harkan isma, duk wannan bahasin ba zai taso ba. Kenan a aƙidance sun taushe wannan hanya ɗin. Saboda haka dole za su aza kafa kuma su ki ɗaukewa kan cewa lallai wannan aya ɗin, wannan irada ɗin tashri'iyya ce ba takwiniya ba. Kuma haka za ka gani a cikin tafasir kansu, dun da suka bayyana kuma suka nuna tun da umarni ne ya zo akan matan annabi su yi kaza, ka su yi kaza, su yi kaza, ka su yi kaza. Saboda haka idan suka yi imtisali da wannan, to za su samu wannan tsarkin. Ba su yi imtisali ba, za su samu ba. Kenan su a asasan ba ana magana ba ne kan Ahlul Bait a mahangansu. Sannan ba ma ƙadiyya ba ce ta isma. Don mun ishara kan cewa mafi muhimmancin abin da muke istifada da shi a cikin wannan aya ɗin mai girma Isma na Ahlul Bait alaihi salam, wanda muke son mu tabbatar, wanda kuma ta hanyar shi ne yake zamanto wajibi a bi su.
Ita ce isma.
Saboda duk wanda aka ce wajibi ne a bi shi kuma biyayya gare shi an yi itlaqin shi ba tare da wani ƙaidi ba, ya nuna kenan wannan ma'asumi ne.
Gaskiya ne.
Kenan ba zai yi wani abu wanda ya sa ma Allah subhanahu wata'ala ba. Dukkan tasarrufat ɗin shi da maganan shi da ayyukan shi za su kasance kenan a cikin da'iran biyayya ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am, to akramakallah. Ana nuna mun lokaci, za mu je hutu.
Lokacin rabin lokaci.
Idan mun dawo sai mu dawo gare ku domin mu ɗora inda muka tsaya.
Insha Insha Allah.
Masu kallon mu, Allah ya amfanar da mu a abin da muka ji a wajen malam. Za mu je hutu, lokaci yayi. Idan mun dawo za mu koma gare shi domin kuma ci gaba a inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan gajeren hutu da muka je, kuma mun dawo mun sha ruwa, za mu koma bakin aiki. Akaramakallahu, muna mana bayani a cikin wato ayatul tathhir ɗin nan.
Na'am, kenan kamar yadda bayanin namu ya gabata kan cewa inda Allah subhanahu wataala ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa. Wannan irada ta Allah subhanahu wataala, an samu saɓani gwargwadon makarantu. Madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam sun ta akan cewa irada Allah subhanahu wataala, wannan aya din irada ce takwiniya. Watan wata irada ce wadda la mahalatan sai ta afku.
sai ta
Su madrasa na Ahlus sunna sun ta akan cewa irada ce ta shar'iyya. Yana iya yiwa ya haƙƙaƙa, yana iya yiwa ba zai haƙƙaƙa ba. Kuma mun ishara kan cewa saboda ya zamanto sun kare wannan Aƙidan nasu na cewa Ahlul Bait alaihi salam ba masumai ba ne. Sannan kuma kawai kan matan Annabi ta sauka ta wannan hanya ɗin. Amma in za mu ga madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam sun ta akan cewa wannan irada ce Takwiniya ce, ba ta shar'iyya ba.
takwiniya.
Saboda idan mun ta akan cewa wannan aya ɗin ta zo cikin siyaƙ ɗin ayoyin da suka gabata ko kuma suka biyo bayanta, wannan dole ya zamanto kenan an ta yi akan cewa irada ce ta shar'iyya. Kasantuwan umarni da hani ya gabace ta. Watan kenan idan aka yi imtisali da wannan umarnin kuma aka nisanci wannan hani, zai dalilin haka kenan za a samu tsarkaka. Idan kun ba imtisali ba, ba a samu wannan tsarkaka ɗin. To amma madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam abin da suke cewa wannan aya tana zaman kanta ne. Kamar yadda Allah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan aya ta sauka sai ce kusa ta a cikin sura kaza ko kusa ta a tsakankanin ayoyi kaza misali, ko cikin aya kaza. Kenan ba lallai ba ne zamanto kenan dan wata jumla ko kuma wata kalma tana cikin wata aya ya zamanto kenan a ce tare suka sauka ko kuma munasaban su guda ne. Saboda haka zai kasance kenan wannan jumla ɗin da ta zo ta kasance tana zaman kanta kamar yadda mu gani cikin ayat tathhir. Kuma za ka samu kamar yadda muka ishara, malamai hamma na ahli sunna lokacin da suke fassara suna ɗauko ta ita kaɗai a matsayin aya kuma suna fassara ta da wanda ke nuna kenan tana da munasaban kanta. Musamman idan muka yi la'akari da sauran hadisai wanda suke nuna game da abin da ya shafi sababin saukanta da inda ta sauka da abubuwan da suka gabata, wanda za ka samu cewa baya da alaƙa da abin da ya gabata ko kuma abin da ya biyo baya. To kenan akan wannan asasin madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam sun ce kenan wannan irada cin takwiniya ce, kenan dole sai ta haƙƙaƙa. Akan wannan asasa kenan wannan tsarkin wa yutahhirakum tathira wanda Allah subhanahu wata'ala ya nufa, to ba shakka sai ya afku. To wannan kuma shine ke tabbatar da ainihin watan isma na
Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihi wassalam. Kenan wannan ya nuna irada Allah subhanahu wata'ala ta ta'allaka ne da ya zamanto ya tsarkake Ahlul Bait alaihi wassalam.
Salatu wassalam.
Ta nan ne wasu suka samu shubha kan cewa misali in haka ne kenan ya zamanto jabr kenan. Kenan su ba wata miza ba ce Allah ta'ala ya tsarkake su, kenan babu wani miza, babu wani falala cikin me yasa in ya tsarkake wani ma haka ne al'amarin zai kasance. In ya tsarkake wanga ma haka ne al'amarin zai kasance, kenan ba wani falala ba ne. Sai a ce musu ba haka ba ne. Lallai bai da alaƙa da harkan jabr. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su akan asasin ayyukan da suka yi da kuma istidadin da suke ɗauke da shi da kuma liyakan da suke da shi na ya zamanto sun samu wannan tsarki ɗin. Sun samu wannan inaya ta Allah subhanahu wa ta'ala na tsarkake su. Ba wai haka ba ne kawai ya zo haka nan sagaga ba tare da wani aiki ba. Su kansu suna da zaɓi na su aikata su bi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna da zaɓi na su sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda suka ga dama, amma sun zaɓi Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ta'ala ya san haka a cikin zukatansu, akan wannan asasin yake ba su wannan mustawa na isma kuma yake tsarkake su. Kenan a nan wurin dukkan wani rijis kamar kenan dauɗa, wani ƙazanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke Ahlul Bait alaihi wasalam, musamman wanda aya ta sauka a kansu game da shi. Saboda haka Eh, sun zama
sun zama ma'asumai. ma'asumai ne, eh.
Sannan kuma misali akwai bayanan da malamai suka yi daban-daban game da ainihin wata wannan aya din. Game da cewa ba wai misali izhabur rijs nan wurin ba wai yana nufin misali rafu ba ne misali. Tafiyar da rijis daga Ahlul Bait ba wai yana nufin akwai dauɗan ba ne. Misali yanzu an zo an tafiyar da shi.
Na'am, wato ba gani ba da dauɗa ne a tare da su ba aka ce Ubangiji ya saukar da ya tafiyar da ita ba. Daman can ba su da dauɗa a tattare da su.
Dama ba su da shi. Saboda haka Da ma'anan daf'a ne ba rafa ba. Allah subhanahu wa ta'ala yakan tunkuɗe rijis da gare su saboda dama ba su da shi. Yana hanawa kenan rijis ya zamanto ya riske su. Ba wai suna da rijis ɗin ba ne sai zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su ba. Kamar yadda wasu suke ƙoƙarin.
Na'am, akwai masu ganin cewar da suna da dauɗan ne Allah ya tafiyar da ita.
Na'am, alhali ba haka ba ne ma'ananta, saboda ko banga azhaba anhu ba yana nufin misali rafa anhu ba, dafa anhu, ya tunkuɗe masa daga barin shi, ya tunkuɗe masa abin nan zunubi bai iya riske shi da dukkan abin nan ma'anonin shi. Don wani abin da za a ce rijis ne, ƙazanta ne, daudatti ne, zunubi ne da duk nau'o'in shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su kariya. Kamar da Allah ta'ala ya ishara game da Annabi Yusuf alaihi kazalika linasrifa anhu su'a
wal fahsha.
Don mutum kuɗe masa abin nan mummuna da kuma alfashi. Wannan kenan ba wai ya riga aikata shi ba ne.
Gaskiya ne.
To da wannan ma'ana. To wannan kenan. Saboda haka lallai wannan yana tabbatar da cewa waɗanda wannan aya ta sauka a kansu masumai ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su. Shi yasa daga cikin matan annabi ba wadda take da'awan cewa kanta wannan aya ɗin ya Babu.
ta sauka.
Banantana ta ce misali yana nufin kenan ita ma'asumiya ce ba.
Na ai akwai hadisan da aka tambaya aka ce su kansu sun yi bayanin cewa ba a kansu ayat ta sauka ba.
Sosai, kamar da nan gaba za mu ishara kansu. Hakanan su kan kansu ba su cewa matan annabi, wata malaman madrasa na Ahlus sunna, su kan kansu ba su cewa matan annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumai ne. Su kan kansu Saboda in sun faɗi wannan, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin fassara kan cewa to in kun ce da ma'anan isma ne kenan dun ya shahi dukkan Ahlul Bait, dun Banu Hashim kenan ma'asumai ne.
ba sa faɗa, gaskiya ne.
Sun ce ba haka ba ne wannan. In kun tai akan wannan tunanin kenan zai zamanto kun walwale kanku da kanku. Me yasa? Saboda ko kun tai kan cewa irada ce ta shar'iyya. Kuma irada ta shar'iyya ba ta tabbatar da isma. Amma irada takwiniya tana tabbatar da shi. Kenan akan wannan asasan dole zamanto an fahimci wannan. Akwai ayoyin Alkur'ani da dama wanda Allah subhanahu wataala ya magana irada. Wasu irada ne ta shari'iyya, wasu irada ne takwiniya. To daga cikin wannan ayoyi akwai wannan aya ta tathhir, kuma nan wurin irada yana nuna irada ne takwiniya, kamar yadda muka ta akan shi, kuma yana tabbatar da isma na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. To kuma suna zuwa da shubha na cewa misali ko ishkal, ai wane ne kamata ya ce su wane su ne Ahlul Bait? Sai mu ce mu ma akan wanda muke magana. In har ba ku yarda da abin da zahirin aya yake bayyana ba ko nassin aya yake bayyanawa ba, to sai mu koma zuwa ga sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko ba haka ba?
Na'am.
Kamar yadda misali muke gani Imam Ali alaihi salam ya taɓa tura wani daga cikin Ibn Abbas ne zuwa ga Khawarijawa. Ya je tattauna da su. Sai zamanto yake cewa kakkai la tukhasimuhum bil Qur'an. Yace kakkai ihtijaji da su Da Alqur'ani.
akan Qur'ani.
Saboda
su sun san Alqur'ani.
Su ma za su ja taqulu wa yaqulun. Kuma ya ce kuma fa innal Qur'ana hammalun zu wujuh. Shi Alqur'ani yana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Wani zai amfani da wannan aya ya kawo aqidar shi.
Wani ma sai ya amfani da wata ya kare ta.
Ishara.
Na'am.
Yace amma ya ce walakin khasimuhum bis sunna. Yace kai muhajja da su da sunna. Saboda haka kenan in kai haka to za su kasance kenan ba su da wata makafa, Ba su da hujja za ka samu.
ba su da hujja.
To wannan ya kama da in dai aka ji misali alkur'anance su madarasa Ahlul Bait alaihi wasallam suka ce a kan ga waɗanda aya ta sauka a kansu.
Na'am.
Madrasa ta Ahlus sunna
suka ce ga waɗanda aya ta sauka.
To sai a zo a gani misali shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da alkur'ani ya sauka a kan shi. Shi me ya ce game da
Na'am.
wannan aya?
Ma'ana me maganarsa?
Ya fassara wannan.
Ya fassara, Na'am.
ya tabbaka. To wannan za mu ga akwai hadisai da dama wanda suka zo ɓangaren madrasa na Ahlus sunna da kuma madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam.
Daga cikinsu akwai hadisin Ummu Salama wanda take ishara kan cewa Tirmizi ya rawaito wannan hadisin cikin Sunan Tirmizi kan cewa wannan aya ɗin, ayat tathir, ta sauka ne a gidan Ummu Salama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin ya kira, kamar da suka ishara anna فها هو الترمذي مثلا يقر بأن آية التطهير نزلت في بيت أم سلمة. وقال بأن النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم دعا عليا وفاطمة والحسن والحسين ثم ألقى عليهم عباءة وقال اللهم هؤلاء أهل بيتي. A gidan Ummu Salama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Imam Ali, ya kira Fatima, ya kira Imam Hassan, ya kira Imam Hussein alaihi wassalam, kuma sai zamanto ya jefa a baya shi a kansu.
Na'am, kuma ya nuna su. Ya ce ha'ula'i.
Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Waɗannan su ne iyalan gidana. To a gidan Ummu Salama, me yasa ita bai sa ta ba?
Gaskiya ne.
To wasu hadisan sun nuna kan cewa ta ɗaga wannan abaya ta so ce kuma ni ma ina daga cikin iyalan gidanka. Annabi ya ce innaki ila khair.
Na'am, wato ke kina da wani alkhairi na daban.
Amma dai baki cikin waɗanda wannan aya ta sauka kansu. Wanda ya nuna kenan tatbiki ne wanda yake amali game da wannan aya ɗin, wanda gaskiya ya kamata ya zamanto duk mutumin da yake neman gaskiya kuma da insafi ya zamanto ya kore masa shakku game da duk wani abin da wani zai zo ya ce daga baya game da wannan aya ɗin.
Gaskiya ne.
Sau daga aya ga abin da ake fahimta gare ta zahirinta, kuma ga yanda Annabi ya fassara kuma ya tatbiki. Ka zo ka ce misali kan matan Annabi ta sauka, alhali ba kan matan Annabi ta sauka ba.
Gashi a gidan daga cikin matayen annabin, ɗaya daga cikin gidan ayat ta sauka, kuma ta nemi ta shiga, manzo Allah ya ce tana da alkhairi ita na daban, ba ta cikin su.
Ba ta cikin su. Kenan wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka wannan ayan akan waɗannan mutane, kuma su ne Ahlul Bait. Hakanan kuma za mu iya ganin a wurare da dama akwai isharori daban-daban kamar abin da muka ishara kan shi. Wasu sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zo a cikin mutum zai muraja'an tafsirin Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya ta 33 ta Suratul Ahzab. Ya zo da hadisai daban-daban. Akwai hadisin da ya zo da shi, shi ma ishara kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan tsayawa a ƙohon Sayyida Fatima salamullahi alaiha a lokacin sallan asuba. Kusan ya yi wata 6 yana wannan. Wasu sun ce wata 9. Yana as-sala as-sala ahlal bait. Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait.
Allahu akbar.
Wanda yake nuna kenan shi kan kanshi wannan me ma'anan shi.
Na'am, kaga yana ƙara tabbatarwa dai, yana ƙara nuna da cewar su ne dai ahlul baitin.
ba wata biyu Na'am. Me ma'anan wannan aikin da Annabi ya yi? Kamar Annabi yana hango wasu nan gaba za su zo su fassara wannan ayan su ce ai ba matan Annabi ake nufi.
Ba haka take Saboda tsabagen runtu.
Kuma su yi ƙoƙarin su baka ko su kuskurantar da kai da kake cewa misali ba matan Annabi ne, kamar matsayin wani maƙiyin Annabi. Su yi ta'arifin ka
Sosai.
da wannan
Kuma su ce ma zagin matan ma kake, kana musu ƙazafi.
zagin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wal a'uzu billah.
Allah ya kyauta.
To kaga kenan idan muka koma zuwa ga sunna, za mu ga kenan sunna ba ta goyon bayan su game da wannan kadiya din. Sannan wata mas'ala wadda ita ma ya kamata ya zama to mun ishara a kanta, wanda kusan shi ma bahasin namu ya ɗoru akan wannan, kan cewa tabbatar da cewa aƙidun da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suke a kai shi dai ne aƙidan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Babu wani saɓani.
Ba kamar yadda su suke faɗa ba cewar aƙidan mu daban, imamai daban.
Abinda Ahlul Bait suke a kai daban, abinda Shi'a suke a kai daban. Ba haka ba. Wani lokaci ma za ga sun buga gaba su ce misali to ai ba inda su kan kansu Ahlul Bait ɗin suka ce su ma'asumai ne misali. Misali yanzu wannan in ya tabbata Bayanan da suka gabata wanda muka ishara akan su kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa su wane ne Ahlul Bait. Kuma wannan irada ɗin ta Allah subhanahu wataala takwiniya ce. Ya tabbatar da kenan su ma'asumai ne. To amma za ka samu saboda wannan inadi da kuma son jayayya, Za ka ji sun ce misali, to ai su Ahlul Bait ɗin ba su ce su masumai ne, ina suka ce su, ko kuma su Ahlul Bait ɗin ba su ce ba kansu wannan aya ta sauka.
Ta asubanci.
Kamar ga abin nan dalilin da muke kawo musu kan cewa su matan Annabi ba su ce kansu ne To su ma su ce a to ai ta ina su a imma suka ce kansu wannan aya ɗin ta sauka.
Ba su ce kansu aya ta sauka ba. Su ma sun ce ba su Na'am. To ai tunda manzo Allah ya fassara, to ai magana ta ƙare.
Manzo In dai suna neman gaskiya, daga nan wurin ai an ƙare.
Akaramakallah, in dai magana ce ta gaskiya.
Tunda musamman kan abin da suka tai akan shi kan cewa kitabu was sunna. In dai aya ta zo kuma sunna ga sunna Annabi, ga Annabi ya fassara amaliyan kan cewa su wani ake
Kuma sun san hadisan dai ba raunana ba ne. Hadisan da suka rawaito waɗannan hadisai ne.
Hadisai ne a cikin littafansu wanda suka inganta.
Yawwa.
Saboda haka akan wani asasin za su ce suna jiran sai Ahlul Bait sun ce su ma'asumai ne sannan za su yarda?
Ikon Allah.
To wanda bai yarda da maganar Annabi ba, ko da Ahlul Bait sun ce su ma'asumai ne, ba su yarda.
Ba za su yadda. Ba za su yadda ba.
Ta za su yi Kawai suna jawo ma kansu falala ne. Amma ai bai tabbata a Alkur'ani ba, misali kamar suka ce imamanci bai da asali a cikin Alkur'ani ba.
Bai tabbata a cikin Qur'ani, na'am.
Ya tabbata yana da asali a cikin Alkur'ani. Su dawo su ce a kuma isma na a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam bai tabbata ba. Shi ma aka zo aka gwada su kuma zai zamanto sun koma sun kama wani ɓangare.
Akaram kalla abun akwai abun ɗaurin kai a ciki. Kai ka ce kawai sun tsani 'ya'yan gidan manzon Allah ɗin nan, gaba suke da su, sai sa dukkan wata falala ta su sai su yi ƙoƙari su ga sun kawar da ita.
Gaskiya
Sai su mayar da ita wajen wani wanda ba shi aka ɗora falalar ba. Sai su mayar da falalar can.
Saboda abu guda ne suke son su kauce ma su al'amarin Ahlul Bait alaihi wasallam sun ɗauke shi wani al'amari ne wanda kawai ya taƙaita ga so.
To kamar soyayya.
Shi ma kawai so na iddi'ai. Ce misali kai kana son ahalin gidan Annabi. Shi kenan.
Kawai shi kenan an wuce.
Amma babu wani abin da yake nuna kana son su.
Kamar yadda suke tabbatarwa kenan, misali su za su ce suna so amma dai ba sa baƙin ciki da baƙin cikin su, ba sa farin ciki da farin cikin su. To wannan ai ba soyayya ba ce.
Suna ma nuna ɓacin ransu idan ana bayyana, ana tona asirin waɗanda suka zalunci Ahlul Bait alaihi wassalam. Suna baƙin cikin wannan. In waƙa ne, in dai suna son Ahlul Bait alaihi wassalam, me ya haɗa su da waɗanda suka zalunci Ahlul Bait? In dai da gaske ne son su da Ahlul Bait, me ya haɗa su da kuma wanda suka zalunci Ahlul Bait ko wanda suka kashe Ahlul Bait? Baiwa zamanto kenan ka game gaba ɗaya zamanto da azzalumai da mazlumai dun ka ce dun naka ne.
Na ba zai yiwu ba. Dole ka kai hannun riga, ka zaɓi ko dai ka bi azzalumai ko kuma ka bi waɗanda aka zalunta. Sosai.
Haka kenan wannan yana buƙatar ya zamanto an fahimci wannan da kyau kan cewa lallai dole ya zamanto mutum ya gana da mawƙifi, kuma kada ya zamanto kawai maganan shi ya tsaya kan misali shi yana son Ahlul Bait alhali aikin shi yana nuna saɓanin haka nan. Kenan son Ahlul Bait kaɗai bai isa, dole yana buƙatar ya zamanto kenan ka bi su, ka anshi addinin ka daga gare su. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a anshi addini a bayan shi daga iyalan gidan tsarkaka. Saboda su suka fi kowa sanin addinin da ya zo da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtan shi da hikiman shi wanda bai azurta wasu ba da shi. Kenan kada ya zamanto mutum ya tsayu da cewa kawai shi yana son Ahlul Baiti kawai shi kenan a baki. Amma a tasarrufi ya zamanto kenan yana nuna ƙarara kan cewa kawai yana ƙaraita kanshi ne ko kuma yana wasa da kanshi ne kawai. To in za mu koma zuwa ga bahasin da muke a kan shi, suna cewa ina ne su Ahlul Bait alaihi wassalam suka ce kansu wannan
Su Ahlul Bait ne, su masumai
su masumai ne ko kansu wannan aya ta sauka. Akwai bayanai da dama wanda Su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam suka ishara akan shi.
Na'am.
Kamar za mu iya ganin ƙadiyan abin da shi kan shi Ibn Kathir a cikin tafsirin shi, Tafsirul Qur'an Azim, ya ruwaito, wanda ke nuna a'imma na Ahlul Bait alaihi salam suna tabbatar da cewa kansu ne wannan aya ta sauka.
Na'am. Na'am.
Kenan banda abin da ake fahimta game da aya ɗin kankanta, banda kuma bayanan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi game da aya ɗin, su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihi salam sun nuna kansu ne wannan aya ɗin ta sauka.
Ta sauka. Na'am.
Akwai hadisin da ya zo da shi Ibn Kathir a cikin tafsirin shi, wannan wanda yake nuna wannan magana ɗin. Ya kawo bayani ne game da abin da ya shahi Imam Hassan alaihi salam, wanda ya nuna a Kufa bayan Imam Ali alaihi salam ya yi shahada, aka haliftar da shi Imam Hassan alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Sai zamanto a halin yana sallah wani ya zo ya da'a masa wuƙa.
Na'am. Shi Imam Ali.
Shi Imam Hassan.
Na shi Imam Hassan.
Eh, yana sallah a halin sujada, wani ya zo ya da'a masa wuƙa ta mazauninsa.
Na'am.
Har ya zamanto ya yi jinya na watanni haka.
Na'am. Wato tun a lokacin an so a kashe shi ne.
Eh. To bayan wannan sai ya hau a mimbari. Yake cewa kamar abin da yake cewa nan wurin, innal Hassan ibn Ali ustukhlifa hina qutila Aliyun radiyallahu anhuma.
Na'am.
فبينما هو يصلي إذ وثب عليه رجل فطعنه بحنجر، وزعم حسين أنه بلغه أن الذي طعنه رجل من بني أسد وحسن ساجد.
Na'am. Na'am.
Halin sujada. قال فيزعمون أن الطعنة وقعت في وركه فمرض منها أشهرا ثم برأ فقعد على المنبر. Wato bayan ya warke ya zamanto ya hau akan mimbari, yana son ya huɗuba.
Na'am.
Faqala, sai ke cewa, ya ahlal Iraq, ya ku mutanen Iraq, ittaqullaha fina, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala cikin al'amuran mutum, kuna neman ku kashe mu, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Fa inna umara'ukum, saboda mu shugabanninku ne, mu jagororinku ne, wadifanukum, kuma mu baƙinku ne.
Na'am.
Wa nahnu ahlul bait, kuma mu ahlul bait ne, allazi qala Allahu innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Na'am.
Kaga kenan ya nuna kenan su ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suka zo a cikin wannan aya ɗin. قال فما زال يقولها حتى ما بقي أحد من أهل المسجد إلا وهو يحن بكاء.
Na'am.
Yace ya ta maimaita wannan magana ɗin kan cewa su ne fa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan aya ta sauka a kansu. Bai gushe ba yana maimaita ta har ya zamanto masallacin gaba ɗaya ya game da kukan mutane. Mutane suka riƙa kuka. Ce ya wannan mutanen su ne wanda aya ta sauka a kansu, aya tathir, kuma ga handa mutane suke mu'amala da su.
Na'am.
Kaga kenan wannan ya nuna kenan Imam Hassan alayhi salam ya nuna wannan ayan kansu ta sauka.
Na'am.
Kenan wanda yake cewa misali ba su yi idda ayan wannan ba, sai dai a ce masa misali ya waiwaye abin da adda cikin littafansu.
Gaskiya ne.
Tunda wannan tafsiri na Ibn Kasir wannan bayani ya zo a cikin shi, kuma tafsiri na sunna musamman su wanda suke idda'in salafiya suna ba shi muhimmanci sosan gaske.
Sosai sosai mako.
Kuma cikin shi ne wannan bayanin ya zo, wanda a nan wurin Imam Hassan alayhi salam ya yi iddi'ai cewa su ne Ahlul Bait wanda wannan aya ta sauka a kansu.
Na'am.
Banda wannan kuma ya zo da wani hadisi shigen haka nan ma daga Imam Ali ibn Hussein alaihi salam.
Na'am.
Shi ma inda yake cewa wa qala Suddi an Abi Dailam qal Qala Ali ibn al-Husayn li rajulin min ahli Sham. Imam Ali bin Hussein Zainul Abidin ya ce ma wani daga cikin mutanen Sham, ya ce masa, amma qara'ta fil Ahzab? Ya ce, shin baka karanta ba a cikin suratul Ahzab ba? Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Baka karanta wannan ayar ba cikin suratul Ahzab? Kaga nan wurin mun lura wannan jumla din ne suke istidlali da ita. Ba suna istidlali ba da abin da ya gabata ko abin da ya biyo wannan aya din, wanda ya nuna kenan wannan aya keɓantatta ce kuma kansu ta sauka. Ba ta da alaƙa da abin da ake cewa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko kuma sauran Ahlul Bait na Banu Hashim. Ba ta da alaƙa da su.
Tun daga shi littattafansu suna rawaitowa daga su a imma din suna magana da bakin Yau da a ce ma a littattafan su Shi'a ne suka faɗo haka, su a imma din, to da shine sai su su bujiro da shubha din.
su. Suna magana da Na'am, shi yasa abu a babin ihtijaji Ya zamanto babin ilzam kan cewa to wannan bayanan da suke nema daga gare mu a cikin littafansu akwai. Saboda haka su buɗe su duba kuma su nuna meye mawqifin su game da wannan. Masha Allah, a cikin littafanmu suna da yawa sosan gaske. Kuma ba mu cika son ba ya zamanto mun zo da abin da yake a cikin littafin, a ce wannan dama cikin littafin ku ne, wannan ba hujja ba ne a kanmu. To wannan abin da yake cikin littafin ku kuma yana ba da ansa kan ishkal ɗin da kuke yi kan cewa su a imma na Ahlul Bait ba su ce ba wannan aya ta sauka kansu. Sai Imam Ali bin Hussein Zain Abidin ya ce masa, kana karantawa a cikin Ahzab wannan aya din? Qala na'am, ya ce eh. Shi mutumin Sham ya ce yana karanta wannan. Sai ya ce wala antum hum? Ya ce kana nufin ku ne su wanda wannan aya ta sauka a kai? Qala na'am.
Ikon Allah.
Imam ya ce masa eh, mu ne wanda wannan aya ta sauka a kai.
Eh. Wato shi bai san su ba ma.
Na'am, ya san aya amma bai san su wane ne masadiq ɗan aya ɗin ba.
Ikon Allah.
Su wane ne aya ta sauka a kansu. To har ma suke ƙoƙarin cutar da su. Ka gani. Kenan mutanen da Allah ta'ala ya tsarkake daga dukkan wani datti, daga dukkan wani zunubi, saboda su na Allah ne.
Gaskiya ne.
Amma wanda ba su san su ba suna neman su kashe su.
Subhanallah.
Suna neman su cutar da su. Suna zagin su, suna la'antan su. Sai bayan sun musu bayani.
Da sun san su ne Eh, da sun san su ne ainihin wanda Allah ya saukar da su ita shi waɗannan ayoyi din akan su, ta ba su cutar da su ba.
Da ba su yi ba. To kaga misali nan wurin, misali akwai wani hujja kuma da mutum yake nema bayan aya kan kanta tana nuna kanta, bayan Annabi ya yi bayani game da wannan aya, bayan kuma su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam sun yi bayani.
Gaskiya ne.
Wani dalili kuma aga mutum wanda zai ce a'a, ba su ba ne, matan Annabi ne?
To Allah ya samu dace.
Amin.
A karan kalla ana nuna mun lokaci.
Lokaci yana yi ko?
Za mu sake komawa hutu.
To, insha Allah.
Da mun dawo kuma sai mu koma ga masu kallon mu kenan.
To, insha Allah.
Insha Allah. Masu kallon mu, a nan ne muka riga muka zo wato shi wannan zango na biyu. Za mu ƙara komawa hutu. Idan mun dawo kuma za mu ba ku wato aron wajen kuma ku bugo waya ku ba da naku gudunmawa kenan a cikin shi wannan shirin. Ku dakace mu a cikin shirin. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je. Kuma kafin mu tafi hutu mun yi bayani idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawar. Kafin kira za mu shiga saƙonnin da kuke aiko mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Sa'idu Bomuzari, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha Sa'idu da mai jawabi Sheikh Haruna Abdulsalam. Allah ya ƙara muku basira da ƙarfin gwiwa kullum da yi fatanmu Allah ta'ala ya fiddo mana da jagoranmu Hafizahullah daga hannun waɗannan mugayen gwamnatin ta Buhari. Wato Allah ta'ala ya ƙara wa jagora lafiya, kariya da lafiya bi haƙƙi Muhammadu Ali Muhammad na a kullum. Sa'id Bomo Zaria. To Malam Sa'id Bomo Zaria, Allah ta'ala ya amsa. Saƙonmu na biyu ya fito daga Rabi'u Yangur, ya ce assalamu alaikum warahmatullahi akramakallahu, wannan waƙen wasu yaranmu ne. To shi waƙe ne da aka turo kuma yake faɗin cewar wai yara ne suka turo, yana son a saka kenan a cikin abun nan.
Insha Allah Malam Anas ɗin wanda yake kula da ɓangaren zai yi ƙoƙarin ya ga ya duba muku. Saƙonmu na biyu na uku ya fito daga Sunusi Kano, ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara muku basira da ɗaukaka. To muna tare da Muhammad daga Cote d'Ivoire. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina miƙa gaisuwa ta gare.
To masha Allah, muna amsawa Malam Muhammad, ya Cote d'Ivoire?
Alhamdulillah, ya gaida mu, ina gaishe da malam.
To madalla, malam yana ji kuma yana amsawa.
Gaida su.
Wallahi ni dai ƙorafi na shine, ni gaskiya abin da yake damuna shine wallahi rashin makarantu.
Ya Allah, to wayarsa ta yanke, Malam Muhammad daga Cote d'Ivoire. Masha Allah. To saƙonnin da suka ƙara shigo mana yanzu daga wata baiwa Allah ana ce mata Bilkisu. To muna tare da Abdulmalik akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai Malam Abdulmalik, ina gajiya?
Ya ƙoƙari, ya malam?
Alhamdulillah, duk kuna nan lafiya ko?
A lafiya kalau, na kira ne dama in muku gaisuwa.
To masha Allah, eh. Masha
Sannan ina gaida Malam Haruna, Sheikh Haruna Abdulsalam.
To madalla, eh. Malam yana amsawa.
To, ina ta murnar Maulidin Sayyida Zahra.
To madalla, masha Allah, barka. Muna murna mu ma. Muna murna sosai.
Insha Allah, tashi lafiya.
To madalla Malam Abdulmalik, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Saka alheri.
To madalla, a huta lafiya.
Ya rabi.
To madalla, a sha maulidi lafiya. To wane ne muke tare da shi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, waye akan layi? To alga wata malam, wayar tasa ta katse, da fatan zai sake dawowa. Sai saƙonmu na gaba shine daga wata baiwar Allah Bilkisu, ta ce salamu alaikum warahmatullah, ya aiki, ya kuke? Allah ta'ala ya ƙara taimakonku, Allah ya ƙara basira da hazaƙa, muna jin daɗin shirye-shiryenku. To masha Allah. Kuma a ƙarshe ina so na Allah a taimaka a turo min da hirar da aka yi da Sayyida Suhaila. To insha Allah. To muna tare da Abubakar a kan layi daga Maiduguri. Salamu alaikum.
Alaikum salam malam.
Na Malam Abubakar, ina gajiya, ya Maiduguri?
Alhamdulillah, ya jihadi ya.
Alhamdulillah, da fatan kuna nan lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
To masha Allah, sannunku.
Muna nan muna fatan addu'a ga Alwilaya, Allah ya dorar mana ita.
To ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Lafiya kalau wallahi, alhamdulillah.
No madalla, da za ka ɗan daure ka ɗan rage sautin TV ɗin sai ka ji mu ta waya, zai fi kyau sosai da sosai, domin magana tana caccanzawa, tana rabuwa gida biyu.
To shikenan.
Yawwa, to yanzu muna jin ka, muna jin ka yanzu. Bismillah.
Yawa. Yawa. Kana ji na ko?
Yawwa, eh, muna jin ka.
Wallahi malam, muna nan muna fama da mutanen nan.
Na'am.
Ba yadda za su yi ba, sai dai mu yi addu'a Allah shirye da su.
To Allah ya kawo muku ɗauki. Eh, Allah ya kawo muku ɗauki.
Muna addu'a Ubangiji Allah ya kara tabbatar mana da Ahlul Bait.
Na'am, ilahi ya rabbi.
Allah Ubangiji kuma ya ba mu sabati, Allah ya kubuto mana da shugaba.
Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Ina gaisa da Malam Haruna.
To masha Allah, malam yana amsawa.
A gaisar mun da shi.
To madalla, to madalla, Allah ya kawo muku ɗauki.
Malam.
Na'am. Muna jin ka. Salamu alaikum, waye muke tare da shi? Na'am. Salamu alaikum, waye yake tare da mu? Kana tare da Alwilaya TV Hausa. Na'am. Kana tare da Alwilaya TV Hausa kai tsaye. Waye?
Kamar ne daga Zamfara.
Na'am, wane ne?
Zamfara.
To, wani ne daga Zamfara? Na'am, ya gajiya, kuna da lafiya ko? Kana jin mu? To kamar da alamar kamar ta yanke wayar tasa. To masha Allah, fatan zai sake dawowa. To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah daga, to namba sai dai kamar namban Nijar ce. Ya ce muna godiya da ta yada Da wato muna godiya da ba mu gudunmuwa da kuke yi Alwilaya TV. Muna jin daɗi sosai da sosai. Kuma muna ƙara gode muku ta bayyana mana gidan makaranta ta Ahlul Bait da kuke yi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ku tashi lafiya.
Allah ya saka alheri.
To masha Allah. Sai saƙonmu na to muna tare da Malam Hassan akan layi. Salamu alaikum. Malam Hassan, barka da ƙoƙari. Na Malam Hassan, muna jin ka, bismillah.
Gaskiya muna jin daɗin begen da ake samu.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Begen nan gaskiya tana daɗi wallahi.
Na'am, kace me?
Begen nan muna jin daɗin shi.
To bege da ake yi ko?
Eh, begen nan gaskiya muna jin daɗin shi.
To karatun fa?
Karatun ma gaskiya shi ma alhamdulillah.
To na yi tunanin kawai sai waƙa kake so, kai baka son karatu. To masha Allah, muna jin daɗi mu ma. Eh, a fatan za ku tashi lafiya, muna ji. To saƙonmu na gaba ya fito daga wata baiwa Allah, ta ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. To babu suna dai. Na muna tare da, assalamu alaikum Malam Ɗayyib, ina gajiya?
Lafiya malaya, aka ji da lokaci.
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya jama'a?
Lafiya kala malam.
To masha Allah.
Malam, ni daga Nasarawa State.
Na'am, to bismillah.
A kuma Nasarawa Local Government.
Na'am, to masha Allah, bismillah, muna jin ka.
So malam, kamar yanayin irin abin nan naku da kuna yi ɗin nan, muna jin daɗin shi sosai.
To alhamdulillah.
Kuma a kowane ɗan damuwan da yana faruwa, jama'a yanzu an ɗan sa al'ada a rayuwa.
Na'am.
Ya ɗan ina so ya zarce, ana so a saki addini a sa al'ada da yawa zuciya.
Na'am.
So shi nan na so malam a yi ɗan mana bi saboda mu samu sassaucin abun kamar na auren yara hakan nan.
Na'am.
So sun sa al'ada ya yi yawa game da magana aure. Sai yi wannan, sai yi wannan, wanda dai addini ba ta abin shi ba, al'ada ne wayannan.
Na'am.
So muna so malam da riga mana faɗakarwa saboda su samu sassaucin wayannan abubuwa a rayuwa.
Na'am.
So a ɗan duba wannan, muna so malam ya ɗan mana da kan shi.
To insha Allah, wannan maganar fiqihu ce. To daman gobe Alhamis ranar ne da wato malamin yake zamawa daidai irin wannan lokacin, malamin yake zama yake bayani. Insha Allah zai muku bayani dalla dalla, kuma za a ba da shawarwari insha Allah.
Gobe Alhamis kenan?
Eh, gobe Alhamis kamar irin wannan lokacin.
To suna na Ɗayibu Abubakar daga Laminga.
To masha Allah, Malam Tayyib, insha Allah. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Ɗayyabu Abubakar. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Ibrahim Hassan, ya ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha. To muna tare da Malam Hamisu akan layi. Salamu alaikum. Na'am. Malam Hamisu, ana jin mu?
Alaikum salam alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ka Malam Hamisu. Ya ayyuka? Alhamdulillah. Ya jama'a? Na'am. Bismillah.
Malam, muna fata.
Na'am.
Ma addu'a sai muna addu'o'i ka kaso.
Na'am. To insha Allah za a yi insha Allah. To madalla.
Allah ta'ala ya taimaka.
Allah ya taimaka, muna godiya sosai. Masha Allah. Na'am, muna tare da Malam Ibrahim akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum Malam Ibrahim. To alaikum salam. Wa Malam Ibrahim ne kace? To Ibrahim dan Bala Zamfara. To bismillah, muna jin ka. Bismillah.
Alhamdulillah, ya jama'a kuma?
A miƙa gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin.
To malam yana ji.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya ƙara ilimi da basira.
Ilahi.
Ya kwato mana Maulana daga na azzalumai tare da yan uwa baki ɗaya.
Ilahi ya rabbal alamin. Ilahi. Na'am. To masha Allah, Ibrahim M Bala kenan. Muna mai fatan alkhairi shi ma. To sai saƙonmu na gaba ya fito daga Ibrahim Ayuba, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Malam mai gabatarwa, ina miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Haruna Abdulsalam. Muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙwato mana malaminmu daga hannun azzalumai. Fatan za ku tashi lafiya." To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba daga Habu Muntari Nijar, ya ce, "Assalamu alaikum, assalamu Alwilaya TV Hausa. Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira. Fatan za ku tashi lafiya." To wane muke tare da shi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da ƙoƙari. Malam Haruna, barka da ƙoƙari. Yauwa, barka ka dai, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Na'am. Wane ne muke tare da shi?
Kana magana daga Ɗan Madami daga jihar Zamfara, Kwatarkwashi area.
To Ɗan Magaji, Malam Ɗan Magaji, sannu da ƙoƙari.
Ina maku fata alheri sosai.
To masha Allah. To masha Allah, mu ma muna jin daɗin.
Da fatan za a tashi lafiya.
To masha Allah, mu ma muna jin daɗi sosai da sosai da ba mu gudunmawa da kuke a cikin shirin. Muna godiya mu ma kuma sosai. To madalla, tashi lafiya. To Malam Ɗan Bala kenan, muna mai fatan alkhairi. To saƙonmu na gaba ya fito daga, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya." To wannan saƙo daga Hassana Ibrahim Gombe, ta ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, muna miƙo saƙo." To muna tare da Mustapha a kan layi. Assalamu alaikum. Yawwa, barka ka dai, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya gajiya, ya shirye-shirye kuma?
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, muna godiya da shirye-shiryen da ake.
To masha Allah, mu ma muna jin daɗi sosai da ba mu gudunmawa cikin shirin.
Ina gaida.
Alheri gaida.
Na'am, to malam yana ji, yana amsa kuma. To da alamar dai wayarsa ta katse, bai ƙarasa maganarsa ba. Sai saƙonmu da muke karantawa daga Hassana Ibrahim Gombe, ta ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Fatan alkhairi, muna miƙo saƙon gaisuwa, Allah ya ƙara ɗaukaka, a gaida malam daga Hassana Ibrahim Gombe, a tashi lafiya, muna godiya." To muna tare da Malam Suleiman daga Niger. Salam Niger. Malam Suleiman, barka da ƙoƙari.
Sannu malam, yawwa, sannu malam, na gode.
Yawwa, sannu, muna jin ka Malam Suleiman.
Na gode. Ya yi kuma lafiya mu kawo addu'a, Allah ba ku insha Allah.
To.
Za mu ta addu'a gare ku.
To masha Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Muna godiya Malam Suleiman. To madalla. Muna godiya sosai. To madalla. To madalla. To masha Allah. To insha Allah, saƙon na gaba shine daga Sa'idu Usman Ghana. Ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya." Siddiqa Idris ta ce, "Salamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi, muna yi muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya." Sai saƙonmu na gaba da ya ce, "Aliyu Sa'idu Muhammad sunana, Allah ya kare mana ku tashar Alwilaya TV Hausa daga dukkan sharrukan masharranta. Allah ya ƙwato mana malam daga hannun azzalumai." To masha Allah, saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, a taimaka min da waƙa. To Shi waƙa yake so a turo masa. Masu tura waƙar sa duba su gani. To saƙonmu na gaba ya fito daga, to wannan saƙon ma dai shi ma bai shafi kai tsaye abin da muke tattaunawa ba. To akramakallah, kusan saƙonnin namu kenan haka, ba mu sani ba ko za mu jiyo gare ku. Mun san lokaci, ko da ke lokaci ma abin da ya rage ba shi da yawa, ina jin bai wuce minti 3 ba haka. Sosai.
Kenan dai game da bayanan da suka gabata,
dan yi khulasa ɗan abubuwan da aka tattauna, sosai.
Muka tabbatar game da abin da ya shafi wannan aya ɗin. Mun nuna aya ce daga cikin ayoyin da suke da muhimmanci sosan gaske, wanda suke tabbatar da matsayin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am, akramakallah, ga waya nan Malam Mustapha akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Yawwa, yawwa Mustapha, muna jin ka.
Ya gajiya, ya shirye-shirye?
Alhamdulillah, ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah, wani Allah.
Na'am. To masha Allah.
Muna addu'a.
Na'am. Muna jin ka. Hello. Na'am, ka ce me?
Wato malam ma'aboci ne na kallon Alwilaya TV.
To masha Allah.
Kuma shirye-shiryen yana ni da Allah ya riƙa mana.
Wato magana taka tana ɗan ɗaukewa da kaɗan, Ɗan matsa gefe haka ko za ka samu network sosai.
yankewa.
Na ɗan matsa gefe.
Yawwa, to bismillah. Muna jin ka.
Sai ni abin da yake, wato ni a taƙaice ne wannan gidan mini kyau, mini daɗi.
Na'am.
Bukatan ya shiga. To ni a taƙaice gaskiya in shiga wannan akida na.
Na magana taka.
A taƙaice ina son shiga wannan akida.
Yana son shiga wannan aƙida ne.
Eh, misali in dai ka yarda da abin da ake ciki, in ka yi imani to kana ciki ai. Eh, sosai. Sosai sosai. In dai ka yi imani da abin da ake faɗa, abubuwan suna shigar ka kaji, to ai kana ciki.
Insha Allah.
Sosai. Ko da ke ga malam na yi ma ƙarin bayani sosai.
Muna ƙara fahimta. Dama abin da ake fata kenan, abin da duk wanda ya kasance yana neman gaskiya ne kuma yana neman shari'a.
Sosai. Na'am.
To lokacin da ya ji shari'a zai kasance kenan ya karɓa.
Na'am, zai karɓi shari'a, inda take, tunda yana neman ta ne ya samu.
Yana neman ta dama. Wannan ɗaya daga cikin masadik ɗin ne.
Na'am. Na'am. Kuma muna baka shawara da ka yi sallama ta WhatsApp. In kai sallama ta WhatsApp, to duk abin da kake buƙata ka yi tambaya, za a baka amsa a ciki. Idan kana da number WhatsApp ɗin, duk ma wata matsala da kake kana ganin kana da shakku da ita, ko wata aƙida ko ta fiƙihu ko wani abu, to ka yi sallama ta WhatsApp, ka yi sallama ka ce kai ne wane, to insha Allah za a baka amsa sosai da sosai. Ƙwarai ma kuwa.
Insha
To akramakallahu, gaba ɗaya dai an ce mu naɗe tabarmar shirin gaba ɗaya, lokacin ya riga ya ƙare. Sosai da sosai, fatan alkhairi a gare ka, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kai mu sati na gaba.
Insha Allah.
To madalla.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Masu kallon mu gaba ɗaya, a nan za mu naɗe tabarmar shirin sai mako na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam wanda ya takakkiya zuwa ya ba da gudunmawa a cikin wannan shirin, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake sallama da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.